Jama'a, banki na je, ga Baba Ibrahim yana zaune, banki na je a Saudiya zan canza yar dala ta ƙwaya biyu da na je da ita zan abin nan. Na duba bango ne, wani katon allo ne aka manna, aka rubuta kuɗin kowace ƙasa. Kuɗin kowace ƙasa in ka je za ka canja. Nijar wannan saifa ne ko saifa ce? Saifa ce ko saifa ne? Nijar ga kuɗinta a manna abin nan, Republic of Niger kaza kaza, za a canja maka zuwa riyal kaza. Kamaru ga sanan, Benin ko Benin ne, Benin ne ko Benin ne, wanne ne ɗaya? Benin ko Chad ko? Ga kuɗin su ma. Ina duk ƙasashe masu wanda suka kai su ɗaga kai da mu da wanda ba su kai ba, duk ga kuɗin su. Na leƙa, na leƙa, ina kuɗin ƙasata? Babu kuɗin ƙasata. Na leƙa duk wallahi daga ƙarshe sai na ɗauka ko irin ganin alkawaiwainiya ne ta ɓace cikin taro. Sai na ce barin bi layi bayan layi. Amerika, Ingila, wane ne, wane ne, na gama da wannan. Yadda ka san mai karatun Ƙur'ani jama'a. Daga wannan satsara ka koma wannan satsara, na rantse da Allah haka na dinga bi. Sai da na dire har ƙarshe ban ga kuɗin ƙasata ba. Babu kuɗin ƙasata. Babu kuɗin ƙasata. Ka gaya mun ta za a zauna lafiya? Duk duniya ba inda za ka je baka canji kuɗin kowace ƙasa ba, amma banda Najeriya. Banda Najeriya. Saboda tsabar arziki da Allah ya yi mana. Wallahi tallahi, saboda tsabar arziki, mu kuɗin mu ya fi ƙarfin, kuɗin mu ya fi ƙarfin kowace ƙasa, har America ma mu kuɗin mu ya fi ƙarfin ta. Ba za ka je can ka samu kuɗin mu ba. Wallahi abun dariya, abun tausayi. Wai kunama ta harbi ɗan tsako. Allah ka sauwaƙe. Kuɗin ƙasa ta fi ƙarfin kowace ƙasa. Ba za ka je ka same shi a ko'ina ba, mu sai yammu a nan muke cin kayan mu. Allah ya yayi. Ya Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Allah ka biya mana bukatun mu na alheri. Allah ka yaye mana damuwa ya Allah. Ya Allah, ga Ramadan na zuwa, Allah ka azurta kowa ya Allah. Allah ka azurta kowa ya Allah. Duk abin da zai zama ya kawo wa mutane sassauci, Allah ka kawo shi. Yanzu kwanan nan na ji kamar an ware biliyan nawa ne a garin nan za a rabawa, biliyan nawa ne kan ni? Kowane gwamna an bashi biliyan 30. Gwamnonin Najeriya, huɗu ba ta dawo sabuwa jama'a, ku yi haƙuri. Gwamnonin Najeriya, ku ji tsoron Allah. Sun ƙaryata? A'a, dakata da Allah. Da gaske an ba su ko ba a ba su ba? To takhalafan nasu fi ma qadara awwarahu. Tunda an samu saɓani, za mu bar maganar sai mun tabbatar zuwa sa. Ban bar maganar ba, kar ka ɗauka ka ci banza. Wallahi ba mu barta ba, zan dawo kanta in Allah ya yarda. Zan dawo kanta. Amma yanzu a yi haƙuri tunda babu tabbas, mu bari a tabbatar tukunna. Ina fata an gane. Idan aka tabbatar an ba su biliyan 30 30 su raba, su taimaka wa mutane. Allah ya sa ina dare zuwa sati mai zuwa. Allah ya sa kuma kuna raye zuwa sati mai zuwa. Banda wannan, mun ji labari a garin nan gwamna ya ware naira biliyan 3 ne ko da nawa ne? Biliyan 5 ko da nawa ne za a raba wa masu fensho da gratuity. Jama'ar ita kan ta tabbata ko? Ta tabbata ko? Eh, lalle an ware wannan kuɗi za a raba. Ni na san biliyan 5 in ta yawo a Gombe, wallahi tallahi sai Gombe ta ɗan samu ɗan sauƙi. Biliyan 5 ba wasa ba ne jama'a. Ta yawo, wane kaza ya fara suma aka danka man nasa ya farfaɗo. Wane ya fara zama aka danka masa ya miƙe tsaye. Ina fata an fahimta. Masu rodi su samu, masu siminti su samu, masu yahi su samu, masu abinci su samu, masu magani su samu. Ko? Ai kuɗin zai yawo ai ko? Kai ma da baka cikin pensioners, kai ma za ka shaida cewa an samu, domin garin zai ɗan yi wara-wara. To mai girma gwamna, Allah ya saka ma da alheri. Sai to ai kuma wannan ka'ida ce mu, ko da a ce ana cikin matsala, aka samu wanda ya ɗan yafa wa mutane, sai mu ce Allah ya saka da alheri, saboda ya samu ƙarin ƙarfi, sannan kuma ya zama mu kullum kar ya zama bakin mu sai dai mu aibanta, ba wai kuma mu sa albarka ga abin da aka yi na alheri ba. Amma ba ka'idar ba ne, ka'idar mu za a yi mai kyau za mu faɗa, za a yi mara kyau za mu faɗa. Allah ya saka da alheri. Mai girma gwamna, wannan abu da kai Allah ya biya ka. Allah ya sau uku ne ko na huɗu ne? Sau huɗu ko? Wanda akwai gwamnonin da sun wuce, wani tun da ya hau ina jin bai bayar ba ko sau ɗaya, wani kuma sau ɗaya ba, daga nan bai ƙara biya ba. Ko babu wannan gwamnonin da suka yi haka? Ko tsoron su kuke ji a taka shaunahum?
Atakhshawnahum, tsoron su kuke ji? Wallahu a haƙu ne. Allah ya fi dacewa a ji tsoron shi. Akwai gwamnonin da suka hau ba su biya ba ko babu? Akwai. To shi dan me yasa idan shi ya biya, dan me yasa ba za mu samar albarka ba? Allah ya saka da alheri. Allah ya bashi ikon ci gaba da irin waɗannan aikace-aikace da kuma taimakawa bayi da ba wa mutane haƙoƙinsu domin su samu walwala a cikin wannan gari ya Allah.